Tarihi gaba ɗaya bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rakiya yake ga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya faru a tarihi rakiya yake ga tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Marhunun bi amalihi, kuma wato ainihin misali jingina ne ga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato in kana karanta bayanan da masana Turawa suke yi, ko King Charles lokacin yana Prince Charles, King Charles sarkin Ingila na yanzu, lokacin yana Prince Charles, lokacin yana yarima kafin Elizabeth ta mutu, yanzu ya zama king. Ya yi lecture a wato ainihin misali Oxford School of Oriental and African Studies wasu shekaru can, sama da shekara 20 ya yi lecture wanda ya rinka bayanin tasirin musulunci akan tarihin Turai baki ɗaya. Kuma da can a wasu 'yan shekaru akwai wasu 'yan wato manshurat ko maɗuwiyat da wata cibiya a Ingila, Islamic Foundation, take bugawa, wanda suke cewa "What they say about the Quran, what they say about Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Akwal ne, maganganu ne na manyan masana Turawa da suka riƙa yi game da Alƙur'ani, mu'jizar Ƙur'ani, da kuma waɗanda suka riƙa yi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda dukkaninsu suke tabbatar da cewa ba dan musulunci ba da Turai ba ta kasance yadda ta kasance ba. Duk ci gaban da aka samu a Turai a dalilin ilimin da suka gada ne daga wajen musulmi, lokacin da suka haɗu da duniyar musulmi suka fassara littattafan musulmi daga Larabci zuwa Turanci. Ai shi yasa 1 2 3 4 da muke rubutawa na arithmetic, me ake kiransu? Arabic numerals. Arabic numerals ake ce musu. Kaga akwai Roman numerals, akwai Arabic numerals. Ma'ana waɗannan wato figures daga wajen Larabawa suka same su. Shi yasa ma zaka ga rubutun ai kaga ɗaya irin ɗayan Larab, ɗayan one, ko ba haka ba? Haka ma biyun, haka ma uku, gara huɗu ne aka samu bambanci da dai sauransu. Ka gani, ilimin da musulmi suka yada shine wato ainihin misali ya yi tasiri a Turai, su ma suka samu ci gaba ba don ilimin da musulmi suka haɓaka ba, wanda kuma ilimin da manzon Allah sallallahu ya kawo duniya ne. Wato kafin ilimin medicine ya yaɗu a Turai, an yi teaching hospitals a ƙasashen musulmi kusan shekara 500 kafin a fara gina asibitoci a Turai. A nan Kano muna da Annur Hospital. Wannan Annur Hospital ɗin ɗaya daga cikin manya-manyan teaching hospitals ne da aka yi a tarihin musulunci. Manya-manya guda huɗu: akwai Al-Mustashfal Nuri, da Al-Mustashfal Mansuri, da Al-Mustashfal Adudi. Ina fata an fahimta. Al-Mustashfal Nuri a Misra aka yi, Al-Mustashfal Adudi wato ainihin misali a Baghdad, Al-Mustashfal Mansuri a Damascus. Ina fata an fahimta. Yanzu nan sunan ɗayan ya kuɓuce mun na huɗu. Waɗannan idan ka karanta littafin a Sheikh Al-Mustapha As-Subai na wato ainihin misali Min Rawa'i Hadaratina, Min Rawa'i Hadaratina, wato ababen ƙayatarwa, ababen al'ajabi na tarihin mu musulmi, za ka ga cewa waɗannan asibitocin ba su gaza teaching hospitals da muke da su a yau ba Domin yadda sai yake cewa, yadda kake ganin yanzu manyan likitoci suke zaga wards da ƙananan masu koyon likitanci, ana zuwa kan mara lafiya, ana tsayawa a kansa a binciki ciwonsa, babban likita yana bayani ma masu, ya ce yadda kaga ake yi yanzu haka ake yi a duka waɗannan manyan asibitocin, wanda kuma dukkaninsu an kafa su sama da shekara 500 kafin a kafa wani asibiti a ƙasashen Turai. Wannan duk tasirin da'awar manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wa inna hadisan wahidan lam yakun liyaqa fi dunya kama waqa'a laula zuhuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abin da ya faru a duniya bai kasance zai faru ba ba don tasirin wato fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sayabqa dinuhu addinul Khalid, kuma addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai dawwama, zai wanzu, ya kasance shine dawwamamman addini ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha, har zuwa lokacin da Allah zai gaji ƙasa da duk wanda yake kan doron ƙasa. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Maryam, inna nahnu narisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Mu za mu gaji ƙasa da duk abin da ke ban ƙasa, kuma gare mu za su koma. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wala tazalu da'ifatun min ummatihi qa'imatun bi amrillah. Kuma ba za a gushe ba, duk yadda zamani zai lalace, duk yadda duniya za ta lalace, abin nan aƙida za ta gurɓace, akhlaq wato da tarbiyya ta gurɓace, raza'il su yaɗu, duk yadda kafirci zai rinjayi a duniya, ba za a gushe ba, dole har duniya ta ƙare sai an samu wani yanki na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tabbaci akan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yadurruhum man khazalahum, duk wanda ya yi ƙoƙarin tabar da su ba zai cutar da su ba. Suna nan akan karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karantarwar sa tsantsa. Wala man khalafa, maka duk wanda ya saba da su ba zai cutar da su ba. Hatta ya atiyahum amrullah, har al'amarin Allah ya zo musu. Babu wani manzo da ya samu wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen wannan gaba ko wannan fasali, wanda wato ainihin misali za mu shiga samaratu qira'ati sira,